Masu kallon mu, assalamu alaikum. Mu Mubarak ne ke muku sallama daga nan Hausa Television. Muna tare da wazirin sarkin Hausawa na Greater Accra. Sarki, me karin bayani akan nadin sarautar da za a yi nan a Okaishie?
A babu shakka, kamar yadda kuka gani, mun fito daga Tudu Matan Fada, muka zo nan Okaishie. Insha Allah za mu koma Zangon Kadir. Na ji sarautar nan da kuka gani, da farko su masu anguwa ne, to sarki ya ce kamar zai musu sarauta na anguwanninsu, sai sa yanzu sun fita matsayin masu anguwannai sun koma sarakai. Sai sa wancan da muka yi daga Tudu Matan Fada su ne sarakan, shine Umaru Anka wanda muka ɗauki sarki Tudu Matan Fada. Insha Allah nan kuma mun zo da mu ɗauki Hamidu Alhassan, sarkin Okaishie. Allah ya yarda kuma za mu koma Zango Kadir mu yi sarkin Zango Kadir, shine Rabiu Hamza Mai Rago, insha Allah.
Me fatanka da mutanen Okaishie?
Eh, ina fata dai sun karba kuma sun amince, su yi ma sarki godiya da irin wannan ci gaba. Da farko mai anguwa ne, to yanzu sarki ya daga shi ya mai da shi sarki, ke sa mutane Okaishie sun fito kwai da kwarkwatarsu suna godiya, suna ma sarki godiya. Ina fata dai wannan sarautar nan da za mai zai kawo musu alhairi, zai kawo musu ci gaba, duka matsalolin da ke damu su na anguwan nan zai shiga gaba a yi gyara insha Allah.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Waziri kenan na sarkin Hausawan Greater Accra da ya gabatar da jawabi akan sabon sarki da aka nada a Tudu, sannan kuma sabon sarki da za a sake nadawa a nan Okaishie. In mun gama daga nan za mu wuce fadan sarki mai martaba Sarki Abdulkadir English, inda za a sake nade sarki na English. To ku kasance tare da mu masu kallon mu domin karin bayani.
Wannan sarauta sarkin abin ga kenan Okaishie, ka gane ko? To da an sa shi matsayin mai unguwa, ka gane ko? To amma yanzu an ba shi sarautan na Okaishie, ka gane ai. Okaishie unguwa ne a cikin Ankara Central, ka gane ai. To yanzu ana so a nada sarauta a unguwa unguwa na Central Accra, ka gane ko? A sa sarauta ya so a samu a kama Central Accra gaba daya, ka gane, karkashin shi sarkin Hausawa Alhaji Kabiru Kadir English, ka gane ko? To ka gane in aka haka sha samu haɗin kai, ka gane ai, da dukkan a sarautar Hausawa a Central Accra. Madalla.
Madalla, me sakon farin cikin ka ga shi sarkin da fadawansa?
Farin ciki ne na ne shine shi ya yi riko unguwan nan na Okaishie shekaru da shekaru da shekaru, ka gane ko, da yawa. To yau an nada shi sarauta, ka gane ko, which means ya samu galibin sarauta domin ya yi kokari kwarai. Amma ba ka tambayi sunana ba, sunana Alhaji Abu Pele Bajiga. Ni ma ma'ajin anguwa Albarka ne karkashin.
Mun gode sarki.
Madalla, madalla, masha Allah.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Madalla. Ma'ajin, assalamu alaikum. To ga sarki nan na Okaishie da aka nade. Assalamu alaikum.
Na yi murna, na murna da wannan sarauta. Wannan sarauta ina gode ma jama'a. Ina gode jama'a. Ina gode ma jama'a. Ina murna. Na yi murna da mutane na da duka da ƴan uwana da abokan tarayya na da masoyi na duka. Ina musu murna. Ina musu murna, ina ga kuma Allah ta bar mu tare. Allah sa mu daɗe duniya duka da lahira duka. Allah biya muna bukatar mu kuma da rufa mu da asiri. Ƴan uwa musulmai duka ina musu godiya. Da sarki na kuma sarki Hausawa kuma ina mai godiya, ina mai godiya, ina mai jaje kuma Allah rufa muna asiri da duniya da lahira duka. Allah biya muna bukatar mu. Gode kwarai da gaske. Allah taimaka muna. Allah rufa muna.
Me sakonka ga matasan anguwan nan?
Amin, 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 amin. Ina yi ma matasa godiya. Ina musu godiya kuma ina ba su shawara. Allah ya sa musu su ma su yi yadda muka yi, muka girmama manyan.
Su lafiya da zaman lafiya. Allah ka biya musu bukatar, ka rufa musu asiri.
Mun gode sarki, Allah ta yi riko sarki, Allah ta yi riko. Masha Allah, sarkin Okan.